Duk masu fama da matsala ta basir mai tsiro, ƙarshen wahalar ku ya zo bi iznillahi ta'ala ta hanyar amfani da wannan fa'ida. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da basir mai tsiro ko fitar baya, mace ko namiji, babba ko yaro, to ga abin da za a haɗa masa a riƙa shafa masa ko ya riƙa shafawa. Da farko abubuwa uku za ka samu. Abu na farko shine aloe vera, kamar yadda kuke gani ga hotonsa nan, wannan kore koren. Sannan abu na biyu man kwakwa, sannan abu na uku man zaitun. Da farko za a samo aloe vera, in aka samo sandan shi kamar guda ɗaya, sai a ɓare wannan koren da yake samansa, akwai farin abu a ciki, to iya wannan farin shi za a cire. Sai a kawo wani ɗan mazubi mai kyau sai a sa a ciki. Sannan a kawo man zaitun, a kawo man kwakwa, sai a zuba a kai, sai a dama, a daddama shi sosai. Bayan an dama, to sai a rufe a ajiye, a riƙa lakatar kaɗan ana shafa a kan tsuron ko kuma a kan wannan fitar baya ɗin. In tsiro ne mutum, bayan ya tsaftace wajen sai ya sa auduga ko wani abu sai ya shafo, sai ya shafe wajen. In fitan baya ne ma, saboda wasu in sun je sun yi yunƙuri yakan zazzago, bayan sun yi tsarki sai sun mayar da shi. To a lokacin da ya wannan zazzagowan, abin yana kusa da kai, za ka sa auduga, in ka dangwalo sai ka shafe shi, ko da ya zazzago in ka shafe sai ka mai da shi. Insha Allahu idan ana yin wannan a kullum, ana yi sau biyu a rana, da safe da daddare, da safe da daddare, insha Allahu mutum ya yi tsawon sati 3, duk yanda ka jima da fitan baya ko mai tsiro ya wahalar da kai, kai ta magani ka ƙi rabuwa da shi, bi iznillahi ta'ala da wannan fa'idar ana dacewa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan uwa, kamar ko da yaushe idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a nan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aji sabon shirinmu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.